Taken mu mun tsada gaskiya komai ɗaci.
Jama'a masu kallon mu, assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin shirin zamantakewar ma'aurata. Kamar yadda kuka sani, shirin zamantakewar ma'aurata shiri ne wanda yake shiga lungu da saƙo na gidan aure, ya ɗauko matsalolin da kuma hanyoyin da za a bi domin a magance su, har ma da yadda mutum zai yi rayuwarsa a gidan auren domin inganta ta. Yau ma muna tare da Malam Bello, wanda shi ne za mu kasance a cikin wannan shirin. Malam, muna maka sallama, barka da zuwa cikin shirin, sai a yi sallama ga masu kallon mu.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
To, alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Shirin namu na yau zai yi duba ne irin ta fuskar yadda yake kasancewa abubuwan da suke kawo mutuwar aure, musamman a wannan lokacin da muke ciki na halin matsin rayuwa. Malam, za mu so mu ji wane irin abubuwa ya kamata a bi domin ganin an magance wannan matsalan, sannan farko ma dai shin me yake kawo mutuwar auren a yanzu?
To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Kamar yadda aka sani cewar shi aure, da farko ma sai ka fara sanin menene auren, menene maƙasudin yin auren. Akwai mutanen da aka yarda su yi aure, a wanda ma ba a yadda ma su yi auren ba. Akwai wanda in yayi farilla ne, akwai wanda in yayi mustahabi ne, akwai wanda ma ba a yadda ma yayi auren ba. Da farko, abubuwa da dama suna kawo sakin aure a wannan rayuwar. Na farko, idan mutum zai je neman aure, kada ka yi wa mace ƙarya kafin ka aure ta. Yawanci samari sukan yi ƙarya kafin su yi aure. Idan matar ta zo gidan kuma sai ta ga abin da ya faɗa ba haka ba ne. Dole ne sai ka yi duba na tsanaki. Na farko, wane gida za ka je neman aure? Idan ka je neman auren, menene maƙasudin, menene a cikin zuciyarka na neman auren wannan yarinya? Sannan na uku, za ka ga cewar idan ka yi a kan ibada ka ɗauka ko kuma shalgoliya ko kuma a kan sha'awa ka gina aurenka. Duk idan ka gina waɗannan abubuwan, ya kamata a ce duk auren da za ka yi, ka tafi straight forward cewar za ka yi shi ne saboda Allah kuma a cikin Allah, lillahi wa rasulihi. Yawanci mukan yi aure domin sha'awa, mukan yi aure domin 'yar gidan wane ce, mukan yi aure don kaza muka. To idan matar ta zo gidan ta ga duk abin da ka gaya mata ba haka ba ne, to tun daga lokacin za ku fara samun matsala da ita. Shi ya sa aka ce ka guji ƙarya kafin ka auri mace. Idan kuma ya zama na cewar ka yi auren, ka yi succeeding, ka aure ta, to sai ka kiyaye cewar me ya kamata ka riƙa yi don ka zauna lafiya a gidanka. A wannan lokaci da ake shan kebura na rashin abin hannu a wajen mutane, idan miji ya samo abu ya baki, to ya kamata ki ƙoƙari ki killace wannan abubuwan, ki haƙuri da abin da ya kawo miki. Sannan na biyu, abin da yake kawo rabuwar aure shine rainuwa da abin da miji ya kawo. Su maza suna ganin cewar za su iya fita su nemi dukkanin abubuwan da ya kamata su kawo gida. Idan suka kawo, matan nan za ta iya ɗaukar wannan abin ta raina shi. Za ka ga cewar idan mace ta raina abin da ka kawo, to har abada ta sage ma gwiwa kenan. Yawanci za ka ga cewar idan a nan gidan ana cin kaza, ni gidana idan matata ta ga a wani gidan ana cin kaza, to za ta ce a gidanka ma sai an ci wannan abu. Bacin babu kyau ki tirsasa mijinki akan abin da ba shi da shi kuma ya kawo miki shi. Babu kyau. Sai abu na gaba shine za ka ga cewar mace tana ɗaukar zigar gurɓatattun ƙawayenta. Yawanci za ki ga cewar mata suna ɗaukar ziga, musamman idan matarka tana da ƙawaye da yawa, gidanka zai zamo dandali na zamantakewarsu. Gida ne wanda za ka ga cewar uwa ba kwaɓa, a nan ake zuwa a yi gulma, a nan ake zuwa a yi kaza. To kowacce takan kawo nata opinion ɗin a gidanta. Cewar ai mijina yana kaza, ai na fi ƙarfin mijina, nakan yi masa kaza. To ke kuma da kike cewar in nonsense ce ke, ba ki da wani matsala, sai ki ɗebi wannan zigar da wannan da wannan, sai ce bari in practice a kan mijina. Idan na haye, na haye, in ban haye ba shi kenan. Idan mace ta fara ƙwanƙwasa maka ƙofa ta ɗaya, ta ƙyale, ta biyu ka ƙyale, ta uku, to yi gaba za ta yi ta yi. Shi ya sa mata ya kamata mu yi ƙoƙari a kiyaye waɗannan abubuwan da mazaje suke yi domin su killace ki a gidanki, sannan su yi maki abubuwa goma arziki. Za ki ga cewar yawanci ba a ƙoƙarin yin hakan. Kin gane? Sannan abu na gaba, rashin girmama iyayen miji. An gane?
Kwanaki na faɗa cewar girmama iyayen miji, ki ɗauki mahaifiyar mijinki kamar mahaifiyarki, mahaifin mijinki ki ɗauke shi kamar mahaifinki. Yawanci idan ana kama miji ma ta iyayensa, an gane, idan mace ta ya zama da cewar kin kama iyayen mijinki, ko shi kika yi wa iyayensa ba za su yadda ba, ba za su taɓa yadda ba. Amma idan kika riƙe, domin shi yasa yawanci za ki ga cewar aure yakan mutu dalilin rashin girmama iyayensa, ko kuma ke baya girmama iyayenki, ba za ki taɓa jin daɗi ba. An gane, idan kuma ya zama da cewar an rashin girmama iyayen, to babban abin da ya fi kawo illa kuma shine raina miji. Ana raina miji ne ta kan abubuwa da dama. Na farko, akan raina shi idan ya zama na cewar baya isar da saƙon da ya kamata ya kawo gida. Misali, baya sauke nauye-nauyen da Allah ya ɗora masa. Na farko, ba zai fita daga gida, ba zai baki abincin da zaki ci ba. Na biyu, ya baki dama kin fita sakaka, duk abin da kike ga damar yi ki yi, duk abin da kike ga damar yi ki yi. Ba ruwansa da cin abincinki, shayin ruwanki, tufatarwarki. Wani idan ya auro mace zai ganta a gida da kayanta, suturarta mai kyau, an gane, da abinci tana ci mai kyau, tana kwana a waje mai kyau, to sai je ya auro ta. Daga zarar ya auro ta, duk wannan abubuwan sai ya daina yi. Idan ya daina yi, to tun daga lokacin da ake fara samun matsala. Sai ki ga cewar ai ta ɗora wa mata, ai ta ɗora wa mata laifuffuka. Ai waɗansu wallahi idan ka kasa kashin rabuwar aure kashi 100, kashi 75 dukkaninsu maza ne suke janyo wannan rabuwar auren. Maza ne suke janyowa. Saboda na farko, kai kana ganin cewar duk ƙoƙarin da matarka take na fita ta nemo abin da fita da kake ta nemo abin da suke ci a gida, wallahi summa tallahi tana gode maka. Amma yawanci zaki ga cewar su a halin da suke gani ba kwa godiya, mata ba sa yin godiya, komai aka yi ba sa godiya. Wallahi yawanci maza ne suke janyo rabuwar auren. Idan ka kalli 'ya'ya mata, yawanci ba auren suke son su rabu ba, an gane. Amma mazan za ki ga cewar suna da son a rabu saboda ka huta da masifar da kake ciki idan baka yin haƙuri. Shi yasa daga cikin abun da ya kawo rashin rabuwar aure shine rashin haƙuri daga waɗansu mazajen. Maza yawancinsu ba su da haƙuri akan abin da ya zama musu wajibi a kansu. Za ki ga cewar ɗan abin da bai taka kara ya karya ba, sai namiji ya mai da shi babba, ya kumbura shi, ya mai da shi abin da za ku iya sasantawa a tsakaninsu, sai iyaye su shigo, mata su shigo. Kuma abin da ya fi ma ɗaukar masifa shine ka ɗauki ƙarar matarka ka kai wa mahaifiyarka. Idan kai ka manta, mahaifiyarka ba za ta manta ba. Haka za ta yi ta riƙon matarka da shi, ta yi ta riƙon ita, gani take ba a yi wa ɗanta adalci. Za ki ga cewar abin da yake kuma faruwa shine idan ya zama na cewar mata suna da burin abin da yayi, buri akan anko, buri akan duk wani abu da ya zama na cewar namiji ba shi da ƙarfin yi, sai ki ga cewar ta tirsasa shi sai ya yi. Idan kina waje, yawanci maza sukan yi iyakacin ƙoƙarinsu don su faranta miki rai. Akwai wani abu da ake ce masa bari ba ta kafi ta murna. Ina jin Hausawa suna kiransa ba ta kafi ta murna, saboda yawanci kafin ka aure ta za ka yi mata kyautar da za ta ji daɗinta kuma kai ma ka ji daɗinta, har ma ka fi ta jin daɗin wannan kyautar da ake yi.
Masu kallon mu, kada ku manta kuna kallon shirin zamantakewar ma'aurata ne daga nan tashar talabijin mujallar Matashiya TV, wanda muke tattauna da Malam Bello, kuma muna magana ne akan abubuwan da yake kawo mutuwar aure. Za mu karɓi saƙon talla, daga zarar mun dawo kuma shirin zai ɗora.
Albishirinku matasa, samari har ma da 'yan mata. Mujallar Matashiya za ta sake horar da matasa sana'o'in dogaro da kai.
Kamar yadda muka saba koyar da sana'o'i domin dogaro da kai.
Daga ciki akwai tace hotuna masu motsi wato video editing, ɗaukar hoto mai motsi videography har ma da mara motsi wato photography.
Yadda ake ɗaukar hoto da bidiyo na zamani.
Koyar da yadda ake tace hotuna masu motsi Za ku iya yin rijista akan kuɗi ₦30,000 kacal. Yayin da koyar da ɗaukan hoto mai motsi, videography, da kuma hoto mara motsi wato photography, za a koyar da shi akan ₦10,000 kacal.
Haka kuma akwai gyaran janareto da haɗa man shafawa wanda koyar da su kyauta ne.
Domin neman gurbin shiga, za ku iya samun fam akan kuɗi ₦2,500 kacal. A ofishin mujallar Matashiya da ke No. 1B France Road, Sabon Gari a Kanon Dabo. Mutanen da suke sauran garuruwa kuwa za ku iya samun horon ku kai tsaye ta yanar gizo-gizo. Ku sani cewa gyaran janareta da koyar da man shafa da abubuwan da ya shafi gyaran fata dukansu kyauta ne. Domin ƙarin bayani sai ku tuntuɓe mu akan lambar wayar mu kamar haka: 08096399266 ta hanyar WhatsApp ko kuma kira kai tsaye. Ko kuma ku ziyarci ofishinmu da ke No. 1B France Road a Kanon Dabo. Kada ku bari wannan damar ta wuce ku. Mujallar Matashiya, maganin zaman kashe wando.
Barkanmu da dawowa. To malam, muna kana bayani akan abubuwan da ka ce maza ne suke kawo dalilin da yasa aure yake mutuwa.
Ƙwarai kuwa.
To da akwai yanayin da zaka ga yanzu ana fuskanta na halin rashi, kuma ko ina ne kusan wannan abin. To wane mataki ya kamata a ce su mazajen suna tafiyar da iyalinsu ganin cewa zaman su ya inganta a cikin gidajensu?
Na farko, abin da yake faruwa shine dole ne ya zamana cewar ka tausasa wa matarka. Ka tausasa mata, ka iya tunawa wannan baiwa Allahn da ka aure ta a gida fa ka ajiye ta. A gidan nan da ka ajiye ta ba wata ba ta siye ba ta siyarwa, da Allah ta dogara, da kai ta dogara. Ya kamata a ce duk abin da za ka yi ka duba Allah, ka tausaya wa matar. Shi yasa za ka ga mutum yana ta faɗi tashi, yana ta neman kuɗi, yana ta neman kuɗi sun ƙi taruwa. Dalili, idan kai wannan to dubo bayanka ka ga me kake yi wa matarka na rashin adalci. Idan ya zama na cewar matarka da kake gidan aure ba ka mata adalci, to wallahi tallahi ba abin da za ka tara a duniya. Duk abin da ya zama na cewar dole ne idan ka nemo naira ɗaya ko biyu, to ka san da matarka a gida. Kuma babban abin da ya zama na cewar idan akwai abinci a gida, to matsalarka kashi 100, kashi 70 da wani abu ta tafi. An gane, za ka samu abincin da za a ci da safe, za a samu abincin da za a ci da rana, za a samu abincin da za a ci da daddare. To matsalarka ta ƙare. Wani ya fi fifita nemansa akan addininsa. Idan ka auri mace mai addini, to an ce ka rabauta, ka ji daɗinka. Amma yawanci za ki ga cewar wallahi yanzu a zamanin nan matan sun fi maza riƙe addini. Za ki ga cewar mace tana da riƙon addini yadda ya kamata, amma mijinta wallahi sai ya manta bai sallar asuba ba, bai sallar azahar ba, bai yi la'asar ba, bai magariba ba, bai yi isha'i ba. Yawanci za ki gansu kuma suna da riƙo a cikin zuciyarsu. Kullum burinsu matansu suna cutar da su. Babban abin da yake faruwa shine idan matarka tana cutar da kai, akwai abubuwan da ya kamata za ka riƙa yi. Domin na farko, matan nan da ka aura ka fi ta hankali, ka fi ta arziki, ka fi ta, ta fi ka rauni, ta fi ka komi. To dole ne ya zamana cewar ka yi iyakacin ƙoƙarinka, ka kiyaye dukkanin abubuwan da ya kamata ka yi. Abu na gaba shine kishiya. Kishiya tana taka rawar gani wajen me? Wajen rabuwar aure. Idan mace za a yi mata kishiya, to an tashe ta tsaye. An tashe ta tsaye kamar yadda ba ta son kishiya, an tashe ta tsaye. To dole ne abin da ya sa aka tashe ta tsaye shine rashin adalci a tsakanin mijin. Lokacin da ka auri wannan baiwa Allah, ba ka da komi a rayuwarka, ba ka da kuɗi, ba ka da gidan da za ku zauna, ba ka da kaza, ba ka da kaza, ba ka da kaza. Daga lokacin da ka auro yarinya ƙarama, to daga lokacin rashin adalcinka ya ka tashi ya koma kar uwar gidanka. Za ka ga cewar duk abin da ka ɗauko na rashin adalci uwar gidanka za ka yi wa. To wannan abun shi ya sa za ka ga cewar duk abin da za ka yi a rayuwarka ba za ka taɓa ci gaba ba in dai ba ka daidaita tsakanin matanka ba. Sai rashin a matan kuma akwai rashin iya girki. Akwai mutumin da zai auri mace, zai aje komai a gida, amma ta iya sarrafa wannan girkin ne ba za ta iya ba. An gane, shinkafa mata sukan ce akan sarrafa shinkafa wajen kala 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 wajen 20. Akan yi girki kala kala da ita.
An gane? To idan matarka bata iya girki ba, ka gwammace ka je ka siyo a waje ka zo ku ci ko kai mata take away. Ka iya dubawa wataran in akwai, wataran babu. An gane? Shi yasa ake cewa ma idan mace ta riƙe abu guda biyar a gidan aurenta, to ta fi ƙarfi mijinta ma ya mata kishiya. Ko ba boka ba malami. Na farko, ta riƙe kissa da kisisina. Kissa da kisisina da mata suke faɗa. Na biyu, ki riƙe a tsafta. Idan mace ba ta da tsafta, to ta shiga uku. Na uku, ta riƙe iya girki. Na huɗu, ta riƙe kwalliya. Na biyar, ta iya sarrafa mijinta a gadonta. Waɗannan guda biyar idan mace bata iya ba, na farko akwai kissar da mata suke yi wadda in dai aka auro wata, to dole ne ya zamana cewar ki fi ta iya kissa ta kallo, ki fi ta iya kissa ta magana, ki fi ta iya kissa ta tunani da sauransu, ga kuma tsafta da sauransu. To dole ne ya zamana cewar in mace bata iya kissa ba, tana cikin mummunan haɗari a gidan mijinta. Ko da bata iya kissa ba, to ta san, ko da bata iya kissa ba, ta san yadda za ta tsara karɓuwa a wajen mu. Akwai yadda ko da kuɗi ne, akwai yadda ake karɓar kuɗi a wajen miji. Ba kowane lokaci ake karɓar miji kuɗi a wajen miji ba. Na farko, ba a tambayar miji kuɗi lokacin da yake cin abinci. Ba a tambayarsa kuɗi. Na biyu, ba a tambayarsa unguwa lokacin da zai fita. Na uku, ba a tambayar miji unguwa lokacin da kika gama shiryawa tsaf zai fita, sai ki ce masa zan je gidan wane. To irin wannan ba a wa miji karan tsaye. Wani mijin idan kin san yadda ya dawo, ba ki san yadda ya tashi ba. Ko ya tashi ba shi da kuɗi, ko komai zai iya kasancewa. To abu na gaba kuma ƙazanta. Akan gane ƙazamar mace ta ƙafarta. Shi ya sa malamai masana hikima suke cewa idan ko da bazawara ce, kakan iya gane ta ta dunduniyar ƙafarta. Idan mace ta haifi 'ya'ya biyu ko ɗaya ko uku ko huɗu, a dunduniyar ƙafarta ake iya ganewa. Shi yasa wannan ilimi ne wannan mai zaman kansa. Sai rashin iya magana. Duk abin da matarka za ka iya faɗa ta mayar maka. Wata matar za ta iya tausasa maka, wata kuma a'a, duk abin da ka faɗa za ta iya mayar maka daidai abin da ka yi. Shi yasa ba a son ka zagi matarka ko ka gaya mata waɗansu maganganu. Daga lokacin da matarka ka gaya mata magangana mai zafi ta ce maka ba dai ni ba, to a lokacin babu abin da zai zo next sai mayar maka da abin da ta faɗa. Shi yasa wajibi ne a miji ya kiyaye abubuwa guda uku. A kusan za mu iya cewa dukkanin rabuwar aure da ake yi, kashi 75 a cikin 100 laifin maza ne. Abin da ya sa na faɗa haka shine, za ka ga cewar kai mijin da za ka yi aure, kai kanka ka san idan za ka iya riƙe aurenka, wallahi ka sani. Idan ba za ka iya riƙe aurenka ba, ka sani. Na farko, za ki ga cewar matasa sukan yi auren gasa. Yaro ba shi da abin da zai riƙe ya aure da shi a hannunsa. Gidan haya da gindinsa yake zaune. Za ki ga cewar mafi ƙarancin gidan haya da ake samu a wannan zamani shine ɗan ƙaramin gida, shine na 150,000, wanda ba zai ishe ka ba, kuma kafin shekara matarka ta samu juna biyu. Lokacin da matarka ta samu juna biyu, to wannan juna biyun da take da shi za ta canza. Na farko, abubuwan da take ma na soyayya da yanzu ba za ta iya maka shi ba. Sai ga cewar ka dawwama a kan cewar wannan abubuwan da take ma dole fa ta ɗaure ta riƙa yi. Alhali ba haka ba ne. Wajibinka ne ka ji tausayinta a wannan lokaci? A'a, ba za ka ji ba. Wanda ciki zai saki matarsa saboda rashin adalci, rashin tausayi, rashin ba su ɗauki muhimmancin aure. Shi yasa ƙabilu suke cewa yawanci Bahaushe bai san darajar 'ya mace ba. Kuma ni kaina na yadda akan haka, cewar Bahaushe bai ɗauki 'ya mace da daraja ba. Shi yasa ya samo asali cewar don me za ka auri mace, kai mata wahala, kai mata wahala. Yawanci ba a shirya tanadin zamantakewar auren ba. Wannan event ɗin kamar yadda ake faɗa shi aka tanadarwa. Za ka kashe wajen 100,000 kaza a event. Ka sai kaza, a sai kaza, a kama waje a yi party, a yi wane ne, ka nuna isa. Idan an zo tarewa, ka tare da matarka a gidan haya. Idan kai wannan, akwai auren da na taɓa gani an yi shi da auren da tarewar da sakin auren a kwana 10 aka yi shi. Wannan babu alaƙa ta soyayya da sauransu. Kuma a waje inda kika san za a cinye juna.
Saboda alaƙar soyayya. Shi yasa yawanci Bahaushe in zai yi aure sai a ce Allah sa gidanki ne, saboda an san halinsa. Idan talaucinsa ya ciyo shi, ba zai huce a ko'ina ba sai akan matarsa. Idan an ɓata maka rai a waje, idan ka zo gida, maimakon matarka ta kwantar maka da hankali, a'a, ita ma sai ta ɗau fushi. Ya kamata mata ku gane cewar idan mijinki ya shigo gida yana fushi, ya kamata ki tarairaye shi, ki ba shi ƙwarin gwiwa, ki ba shi haƙuri, ki rarrashe shi. To yawanci matan ba a sani ba, tunda idan mace ta yi nisa a ilimin boko, ba ta da ilimin addini, to tana cikin garari, ta fi kowa jahilci. Idan namiji ya yi nisa a boko, ba shi da ilimin addini, ya fi kowa jahilci. Za ki ga cewar wayansa ne ya bashi, an gane, wayansa ne ya bashi, ba wani ƙoƙarinka ba ne, Allah ne ya baka wannan abubuwan. Amma yawanci ba sa kula da abubuwan da Allah ya ba su. Shi yasa idan za a yi aure ya kamata a bincike ka, menene sana'arka? Yawanci ba su da sana'a. Menene qualification ɗinka? Wanne karatu ka taɓa yi na addini? Ya kamata duk a riƙa yin irin waɗannan tambayoyin kafin a ɗauki 'ya mai daraja, mai kima. 'Ya mace ta fi kowa daraja da kima, a ɗauke ta a baka. Ya kamata ka lura cewar me ya kamata ka riƙa yi don tausasawa matarka, amma yawanci ba a yi. Shi yasa har abada nake cewa abin da yake kawo rabuwar aure, maza ne suke kawo rabuwar aure a zamantakewar Bahaushe. Shi yasa ƙabilu ba za su taɓa ɗaukar 'yarsu ƙabila su ɗauke ka su baka ba, saboda sun san cewar sun san halinka, ba kasafai kake riƙe aure ba. Wani sai ya aure kaza, wani ya aure 10. Akwai wani gari da na taɓa aiki, wallahi zan taho ranar Juma'a, akwai mutumin da yake faɗa ɗaurin aurensa. Wane aurenka na nawa? Wallahi aurensa na 29. Ya auren a saki, ya saki, ya auren a saki, ya auren a saki, haka kuma ake ta bashi 'ya'yan. Ya kamata iyaye su gane cewar su yi bincike matuƙa a kanka. Kuma abin da ya fi kawo rabuwar aure shine ka auri mutumin da ba ɗan garinku ba. Wani garin zai je, zai zo garinku cirani. Idan ya zo garinku cirani, zai ga 'yarka yana so, baka san waye shi ba, baka san asalinsa ba, baka san daga ina yake ba, amma ka ɗauki yarinya mai daraja, mai kima ka bashi, ya je bashi da abin da zai sai wulaƙanta ta, sai tozartar da ita, sai wane ne. Sannan akwai auren girma. An gane, mace ka girme ta nesa ba kusa ba, an san ba haramun ba ne, amma ya kamata idan ka kai shekara 60, 70, ya kamata ka nemi macen da ta daidai da kai a level. Kar ka auri yarinya ƙanƙanuwa. Akwai mutumin da yana da kuɗi, sai ya zama da cewar uban yarinya ya tursasa 'yar cewar ita ta ce ba ta son shi, ba ta so, ba ta so. Daga ƙarshe sai da aka ɗauko ta yarinyar aka kawo ta gidan wannan mutumin mai kuɗin, ya zaunar da ita, ga ubanta, ga ita, ga shi mai kuɗin. Yake cewa da yarinyar, ina neman alfarmarki, ba alfarmar da nake nema ki ba ni dama in so ki, ba wai ke ki so ni ba. Kun ga ya kamata a ce a damar da zai so ta, ya kamata a sami negotiating cewar tana son shi, yana son ta. Amma yawanci ba a yi. Za ki ga cewar al'adar mu ce ta Bahaushe, lokacin da ya tursasa ta, ita kuma da yake ta ga kuɗi, sai ta ba da kai bori ya hau ta aure shi. 'Yarsu ɗaya a duniya, auren ya rabu. To shi yasa yawanci za ki ga cewar idan ka auri mace da yaƙinin wani abu a cikin zuciyarka, in dai ka aure ta ba don Allah ba, wallahi auren ku ba inda zai je. Za ka auri mace ne don kaza, za ka aure ta don kaza, za ka aure ta don kaza. Akwai an lissafo ko addini. Za ka aure ta don dukiyarta, don kyanta. To yanzu a zamanin nan domin kyau muke aure. Za ka dubi mace tsaleliya, kai idan ta fi ƙarfinka ma ka sani, ba sai an gaya maka wannan yarinyar daidai da kai ba ce, ta fi ƙarfinka, cewar ba class ɗinka ba ce, sai ka je ka nemi daidai da kai ka aura. Idan ya zama na cewar a cikin tsarin matayen da za ka aura, Allah ya ɗora ka cewar ka aure ta, to sai ka yi iyakacin ƙoƙari ka kiyaye dokar Allah a kanta, ka kiyaye dokar society ɗinku, ka kiyaye dukkanin abubuwan da ya zama na cewar za ka kiyaye domin ku zauna lafiya a gidanku. Abin da nake ba maza shawara shine, na farko, kada ka yi aure sai ka tabbatar kana da aikin yi.
Kada ka yi aure sai ka tabbatar cewar abin da kake da shi zai iya siya muku abincin da za ku ci. Kada ka riƙa maleji. Idan ka fita yau ka siyo kaza, ɗan kaɗan ɗin da za a karya ka ci, gobe in na fita za a samu, jibi bani da kuɗin kaza, gobe bani, ana nan ana nan sai ya zamana cewar an samu ƙaruwa. To lokacin da aka samu ƙaruwa za ka ga cewar an samu ƙaruwa ne, amma me kana da abubuwan da bai kamata ka yi da lokacin matarka ba. Idan ya zama da cewar an yi ƙoƙari an sasanta, an ka auro matarka, ka ba ta abubuwan da ya kamata za ta zauna a gidanka. Na farko, idan kana da arziki ko kana da abun nan, in ba ta makaranta ba ta jari ta rinƙa yi. Ba ta.
Masu kallon mu, duba da yanayi na lokaci, a nan za mu kawo ƙarshen shirin zamantakewar ma'aurata wanda muka tattauna akan yanayin yadda mutuwar abubuwan da suke kawo mutuwar aure da kuma hanyoyin da za a bi a magance su. Malam, sai kai sallama ga masu kallon mu.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
To alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Kuna kallon shirin zamantakewar ma'aurata daga nan tashar kallo ta Matashiya TV. Za ku iya bibiyan mu a shafukanmu domin kallon shirye-shiryen Facebook Matashiya TV, YouTube Matashiya TV, Instagram Matashiya TV ko kuma a Twitter @matashiya, ko kuma ku karanta labaranmu a matashiya.com. A madadin jagora mallakin mujallar Matashiya TV Abubakar Murtala Ibrahim, sai da tsarin da kuka Khadija Ahmad tare sai da na gabatar Anya ta Mamar Suwa nake cewa Allah ya sada mu da alkhairin.
Komai ɗaci. Abubakar Murtala Ibrahim, mawallafin mujallar